Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa a bayan harin kuskure da sojojin ƙasar Najeriya suka yi wa wasu 'yan maulidi a jihar Kaduna, wanda ta kai cewa an kashe mutum 80, wasu daga cikin mutane ma suna ƙiyasta cewa mutanen sun fi haka. A yanzu dai lauyoyi kusan 200 da wani abu ne suka maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu a kan kashe wa'annan mutane da aka yi bayan Allah nan. Kuma magana mai daɗi bata fito daga bakin shi shugaban ƙasar ta Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu, sai bayyanawa da za a yi bincike akan haka. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa kimanin lauyoyi 200 ne suka maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu a kan maganar kashe wasu bayan Allah da aka yi a jihar Kaduna, a wani ƙauye daga cikin jihar ta Kaduna masu yin maulidi, wanda ake bayyana cewa sojoji ne suka samu harin kuskure suka kai musu hari, wanda ta kai cewa an kashe mutane 80, wasu kuma suna ƙiyasta cewa ma mutanen da aka kashe ya fi haka. Kuma haka zalika, bayan magana mai daɗi da bata fito daga bakin shi shugaban ƙasar ta Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu, wanda zai kwantarwa da iyalan wa'anda aka kashe hankali, sai bayyana cewa dai za a yi bincike a gano cewa su 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma kowa dai ya san a cikin ƙauyen, sai dai can cikin jejin ƙauyen za a iya samun wa'annan ɓata garin, amma kuma kowa ya shaida wa'annan mutanen da aka kashe ba ɓata gari ba ne. Amma kuma a zantawar da aka yi da shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya, ya bayyana cewa harin kuskure aka samu damar yi, amma a yanzu za su dinga dubawa duk inda za su kai hari kan cewa mutanen ƙwarai ne a gurin ko kuma mutanen banza ne. To wasu daga cikin malaman jihar Kano su ma sun tofa albarkacinsu a kan wannan lamari, wanda suke cewa ta yaya za a ce soja bai san ɗan ta'adda ba da zai ga masu maulidi zai buɗe musu wuta, wanda ta kai cewa sun kashe mutane da dama daga cikin ƙauyen. A kashe sun dai da ake bayyana cewa sun wullo musu bom ne ta sama, wanda ya yi sanadiyyar kashe mutanen. A haka kuma wasu daga cikin 'yan jihar suka nemi su taimaka wa wa'anda aka kashe su ma aka daɗa kashe su. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha.